Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 46. "Zauna," ya faɗa kamar ba da ita yake ba. Zaituna ta ɗan ɗokanu a kujeran tana tsuke fuska. Sai da ya gama rubuce-rubucen da yake kafin ya ɗaga kai yana kallon ta. Ƙaramin gyalen da ta yane kanta da shi ne ya ɗan yi baya har kana iya ganin farkon gashinta. Waya take dannawa, don haka bata san ma yana kallon ta ba. Daga baya jikinta ya bata kamar ana kallon ta, don haka ta ɗago kai. Nan kuwa ta sauke idonta cikin na Justice. Maimakon ya yi magana sai ya sa hannu ya shafa goshinsa zuwa kansa. Ganin kamar goshinta yake kallo ya sa ta yi saurin jawo gyalenta ya rufe gashin sosai. Wani fayil ya miƙa mata ya ce, "Zan baki case ɗin nan ne saboda ina so ki nuna ƙwazonki a matsayinki na wacce ta yi karatun law. A Kaduna za a yi shari'ar, kuma duk abin da kike buƙata yana cikin fayil ɗin nan. Za ki iya ganawa da mutumin da za ki wakilta, zan kuma haɗa ki da Barista Batula, za ta ƙara taimaka miki wajen ganin komai ya tafi daidai. Ina ga daga yau sai kin gama wancan case ɗin nan kafin ki dawo nan. Ina miki fatan alkhairi." Sai da ta sauke numfashi kafin ta ɗauki fayil ɗin ta fara dubawa. A ɗan dubawan da ta yi na ɗan mintuna 2 zuwa 3, ta gano case ɗin akan rikicin fili ne. "Na gode sir, insha Allahu zan samu nasara a wannan case ɗin." Har ta miƙe ta kai ƙofa bai ce komai ba. Sai da ta sa hannu ta buɗe ƙofan ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Za ki iya kira na a duk lokacin da kike da tambaya." Sati 5 ta yi a ƙarƙashin kulawar Justice, kuma gaskiya zamanta a chamber ɗinsa ba ƙaramin horuwa ta yi ba. Sati 2 da ta yi bayan dawowanta daga Ringim ta yi su ne duka a ƙarƙashin Justice. Kusan kullum ma a ofis ɗinsa take, sai dai idan yana da baƙo. Idan kuwa baya nan haka zai zaunar da ita da littattafai da articles ya ce ta dinga karantawa. Tambayoyi kuwa tana shan su kamar babu gobe. Ba shi da takamaimai lokacin da yake da tambaya, duk lokacin da ya ga dama yakan iya jeho mata tambaya. Kwananta 5 a Zaria ta wuce Kaduna, ta haɗu da Barista Batula da kuma client ɗin da za ta wakilta. Tana da yaƙinin case ɗin zai zo mata da sauƙi, haka ma Momi ta ce mata. "Ke wace irin daƙiƙiya ce? Baki yi karatu ba ne ko baki shirya ba ne? Ko da a ce court attachment kike, bai kamata a ce kina wannan irin kuskuren ba. Balle ke certified barrister ce fa. Anya ma ba da kuɗi kika haye jarabawan law school ba?" Maganganun Barista Batula kenan lokacin da suka shiga ofis ɗinta bayan sun dawo daga kotu. Zaituna ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron wannan cin mutuncin. Ba fa cewa aka yi sun losing ƙarar ba, kawai dai an ɗaga ƙarar ne zuwa nan da sati 2. "This is an open and closed case wallahi, tuni da an wuce wajen, amma kin je kina ta shirme, wai tukunna ma wani matsayi gare ki da har Galadima zai ce na bar miki case da ke hannuna?" A harzuƙe Zaituna ta ɗago fuska tana faɗin, "Ya ishe ki haka Barista Batula, ba ni na kawo kaina nan ba. Idan kin matsu ki san me ke tsakanina da Justice, za ki iya ɗaukan waya ki kira shi ki tambaye shi." Daga haka ta fice mata daga ofis. Duk da matar ta girme ta sosai, don aƙalla za ta kai shekara 40 haka, amma ba ta tunanin za ta iya juran wannan cin mutuncin. Dama tun kafin ma a saurari ƙaran take-taken matar ya nuna kamar ba za su ji ta ba. Tana ganin kiran Justice lokacin da ta fito amma ta share shi. Ita da shi da Batulan ma haushinsu take ji. Mai kawai ta ƙara wa motarta ta wuce Zaria. Da ta ba wa Momi labarin abin da ya faru a kotu, Momi ƙara ƙarfafa mata gwiwa ta yi tare da nuna mata cewa dama haka ake shari'a, ba lallai daga zaman farko a yanke hukunci ba, kila sai an yi zama biyu ko uku ma. Bayan hiransu da Momi ne ta samu ɗan sanyi a ranta. Auwal ma da ya zo encouraging ɗinta ya dinga yi, yana nuna mata ai ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba, duba da cewa wannan ne first case ɗinta. Sai da za ta kwanta ne ta ga missed calls ɗin Justice har guda biyu. Ta tuna cewa ai ya kira ta tun da rana ba ta ɗaga ba. Ta duba agogon wayarta ta ga ƙarfe 10 har da rabi da minti 6. Hiran da suka tsaya yi da su Auwal ne ma ya sa ita ma bata kwanta da wuri ba. Kamar ba za ta kira shi ba sai kuma ta kira ɗin bayan ta tuno da cewa shi ɗin tuzuru ne tunda zawarci yake yi. Sai da wayar ta kusa tsinkewa aka ɗauka da sallama. Shiru dukansu suka yi bayan Zaituna ta amsa sallamar tashi. Kusan saƙon 30 ta gitta babu wanda ya yi magana a cikinsu. Ganin dai ba magana zai yi ba ya sa ta sauke fushin da take yi ta ce, "Sir, an ɗaga ƙaran."
Na sani, ya furta a sanyaye. Shiru ne ya biyo bayan haka. Sai ya dinga yin shiru, ni ban san me zan ce ba kuma mutum magana ma aiki ne a wajensa. Tana wannan tunanin a zuciyarta ya ce, "Kin yi ƙoƙari sosai." Bata ce komai ba don bata da abin faɗa. Bari in gaya miki wata addu'a da za ki dinga yi da zai rage miki jin tsoro. Jin ya yi maganar addu'a ya sa ta tattaro hankalinta ta bashi. Lokacin da ya fara bayanin ne ya sa ta yi saurin danna call record saboda ko ta manta zuwa gobe za ta sake sauraron sa. Yana gama gaya mata addu'ar ya kashe wayar. A ɓangaren Zaituna ta ce, "Justice ba dai manyance ba." A saman ƙirjinsa ya ajiye wayar tare da sauke dogon numfashi. A kullum da yake saka ta cikin addu'o'insa, sabbin lamura yake ji a ransa game da ita. Maganganun Ni'ima na ranar su suke ƙara tunzura zuciyarsa wajen kwaɗayin tayin da take masa. Yaya, ba sai na faɗa maka falalar da za ka samu ba idan ka riƙe marayun yaranta. Allah kai kanka za ka yi alfahari da aurenta nan gaba kaɗan. Ta san ciwon maraici tunda tana da 'ya'ya marayu, shi yasa nake kyautata zaton ba za ta musguna wa su Raziya ba. Yaya, ka bani dama na yi wa Hajja magana. Bai san dalilinsa na ajiye hoton a wayan ba, ba halinsa ba ne irin haka, amma ranan kallo ɗaya ya yi wa hoton ya saving ɗinsa. Profile picture ɗinta ne da ta saka a WhatsApp ranar wata Juma'a. Bai san yaushe aka yi hoton ba, amma a ofis ɗinsa aka yi, kuma tana zaune a kan kujerarsa. Ba selfie ba ne hoton, don zama ta yi da kyau aka ɗauke ta. Babu tantama Ahmad ne ya ɗau hoton. A ranar ta cire hoton daga DP ɗinta ta ɗaura hoton wasu jarirai guda biyu. Sai ya ji daɗin ma saving ɗin hoton da ya yi da sauri. Yanzu ma hoton ya kalla yana tunanin anya yarinyar nan za ta iya amincewa da shi? Ai da Ni'ima ta kawo yarinya tuni ka amince, wato dai ni ce ban isa na maka tayin mata ba. Hajiya Abu ke wannan magana tana wani cin magani a matsayinta na babbar ya a wajen Galadima. Galadima ya yi murmushi don ya san ko ya mata bayani ba fahimta za ta yi ba. Duk da tazarar shekaru da ke tsakanin Hajiya Abu da Ni'imar, hakan bai hana su samun saɓani ba, har ta kai ba sa ga maciji tsakaninsu. Wannan ya samo asali ne lokacin da Hajiya Abu ta turo Sadiq wajen Ni'ima lokacin tana ajinta na ƙarshe a jami'a. Ƙin auren Sadiq da Ni'ima ta yi shi ne mafarin faɗan nasu, kuma har yau ba sa shiri. Hajiya Abu mace ce mai son zuba iko da mulki a duk inda take, tana da girman kai har na siyarwa. Shi kansa ya yi mamaki da mai martaba ya kira shi akan tabbatar da maganar da ya ji daga wajen Hajja, wacce take mahaifiyar Ni'ima kuma uwar riƙonsa. Ya riga ya sanar da Ni'ima akan ta ajiye maganar zuwa lokacin da za a gama case ɗin Momi, kafin nan zai yanke shawarar abin da zai yi. Sai gashi ita kam ta kai shi har gaba. Da ke dama an matsu ya yi auren, shi yasa ma da aka sanar da mai martaba da wuri ya kira shi don ya ji ta bakinsa. Aka ce yarinyar Inyamura ce, Hajiya Abu ta faɗa ita a dole fa ba ta so Galadima ya auri yarinyar da Ni'ima ta kawo. Hajiya, har yanzu ban yanke shawara ba tukunna. Don haka ina buƙatar addu'a Allah ya zaɓa min mafi alkhairi. Daga haka ya mata sallama ya fita daga falon. Kallon Zaituna Momi take yi da ke bacci hankalinta kwance. Gobe za su wuce Owerri saboda shigar da ƙara da za su yi. Momi ta halarci last zama da aka yi a case ɗin da Zaituna ta jagoranta, kuma ta ji daɗin yadda 'yar tata ta jajirce a wajen. She won the case. Hakan na nufin Zaituna za ta iya tunkarar babban case kamar nata. Whatever the outcomes, za ta yi alfahari da cewa 'yarta ce ta tsaya mata. Wannan karan ba za ta yi wa 'yar tata dole ba. Duk mun girma da daraja irin na Galadima, ba za ta taɓa ba shi Zaituna a matsayin alfarma ba. Matuƙar ba Zaitunan ce ta ce tana son auren ba. Zaituna deserves to marry the person she loves. Haƙuri ta ba wa Ni'ima lokacin da ta kawo mata zancen da ya rikita ta har take tunanin anya ba za a ce ita ta yi wa Galadima tallan Zaituna ba. Addu'a ta karanto a hannu sannan ta shafa a fuskar Zaituna kafin ta gyara mata bargo. Kamar daga sama, Chief Udodiri ya tsinkayi takardar kotu da ke tuhumarsa da abubuwan da ya jima da mancewa ma ya yi su. "Nkiru is alive?" Ya furta maganar cike da rashin yarda. Mary Nkiru dai da ta gudu shekaru kusan 30 da suka wuce? Da farko abin ma dariya ya bashi saboda tunanin ko 'yan 419 ne suke son damfararsa. Amma daga baya da ya tuntuɓi lauyansa ya kuma sa aka masa bincike, sai ya gano gaskiya. Hoton Maryam da aka kawo masa ya ƙura wa ido.
Tabbas ita ce Mary Nkiru, 'yar yayansa. Nan da nan hankalinsa ya tashi, bai san me take da shi ba a matsayin evidence, ga uwa uba sunansa da zai ɓaci idan case ɗin nan ya fito fili, tun daga zaɓe na ta ƙaratowa kuma har an ba shi ticket a jam'iyyarsu. Wannan ya sa ya kira zama da lauyoyinsa don a san ta inda za a tari matsalar. Da Momi da Auwal ne ke tare da ita, kasancewa yau ne za a fara sauraron ƙara. Tun da asuba ta kalli text ɗin Justice da ke mata addu'ar samun nasara tare da nuna mata cewa kada ta ji tsoro domin Allah na tare da ita. Su Momi ma maganar su kenan har suka isa court ɗin. Kotu ya cika maƙil saboda Chief Udodiri ba ƙaramin mutum ba ne a jihar. Wannan ya sa kowa ke son sanin yadda za ta kaya, domin da yawa ba su yarda da wannan ƙara ba, tunda abu ne da aka yi shi shekaru da dama da suka wuce, yawanci ma an manta yadda abin ya faru. Hatta a cikin 'yan uwa an riga an manta da labarin wata Mary Nkiru. Ranar da aka yi zama na farko kaɗan ya rage Zaituna ta yi hawaye saboda yadda lauyan Udodiri ke kore duk wani magana ko tambaya da ta yi. Ikon Allah ne kawai ya sa aka tashi daga kotun nan lafiya ba tare da Zaituna ta yi kuka ba. Gaba ɗaya ta karaya da yadda abubuwa suka tafi. Ba ta yi kuka ba sai da ta shiga banɗaki, sannan ta zauna ta dinga kuka, tana yi tana rufe bakinta don kar Momi da ke ɗaki ta jiyo ta. An ɗaga ƙara zuwa kwana 18 masu zuwa, amma a yadda ƙaran ke tafiya ba su da wani hope a tattare da su ko kaɗan. Ita kanta Momi jikinta ya yi sanyi. Suna fitowa daga hotel inda direba ke jiran su ya kai su airport kenan, sai ga wasu baƙaƙen motoci guda uku masu kyau sun shigo harabar hotel ɗin. Direban su na ƙoƙarin ficewa daga hotel ɗin wani bodyguard ya yi saurin tsare shi. Auwal da ke gaba ne ya fito yana yi wa bodyguard ɗin magana da Turanci, yana tambayarsa ko lafiya zai shiga gabansu. Magana ya masa tare da nuna masa motocin da suka shigo, wanda shi ma ɗin daga ɗaya daga cikinsu ya fito. Kamanninsu ɗaya, sai dai ɗaya ya fi ɗaya furfura a gashin kai. At least iya bambancin da su Momi suka gani kenan lokacin da suka fito daga mota yayin da waɗannan 'yan biyu suka tunkare su. Dukkansu biyu Momi ke kallo tana son gaskata idonta, don waɗannan 'yan biyun suna yanayin kama da mahaifiyarta. "Ke ce Mary Nkiru Uzodinma ko?" Ɗaya daga cikinsu ya yi tambayar yana kallon Momi. Momi ta gyaɗa kai. "Ke ce 'yar Caroline Asibong?" Maimakon Momi ta bada amsa sai ta ce, "Ku ne ƙannen mamana?" Kuka ne ya kubce wa Momi lokacin da mutanen nan suka gabatar da kansu a matsayin Paul Asibong da Peter Asibong, 'ya'ya ga Chief James Asibong. Ɗaya bayan ɗaya suka rungume ta suna hawayen farin ciki. Maimakon su tafi airport su koma can gida, sai kawai suka bi uncles ɗin Momi a motarsu daga Owerri har Calabar. Tun a hanya suka sanar da Momi cewa kakanta na raye kuma yana tsananin son ganin ta. Tun lokacin da labari ya iso musu cewa Caroline da mijinta sun mutu, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Tun lokacin Chief James ya samu paralyze, wanda daga baya ne da aka fita da shi jinya ƙasar waje shine ya samu lafiya. Udodiri ne ya sanar da su cewa Mary 'yar Caroline ta mutu, shi yasa ba su neme ta ba. Sun koma America da zama, wanda shekara 2 kenan da dawowarsu Najeriya. Case ɗin nan da Peter ya gani a jarida ne ya sa shi bin bahasin labarin har ya gano gaskiyar lamari cewa Mary Nkiru, 'yar yayarsu, tana raye bata mutu ba. Gida ne mai girma, gini na zamani suka sauka, inda dukkansu suka isa wajen kakan Momi wanda ke zaune a kan wheelchair yana jiran zuwansu. Babu tantama dai wannan jikarsa ce don ga kamannin Caroline da take da shi. Batun komawa Zaria ajiye shi aka yi a gefe, aka shiga hiran abubuwan da suka faru. Chief James ya yi kuka sosai da ya ga Momi domin ganinta ya sa shi tunowa da 'yarsa da kuma wautar da ya yi wanda ya yi sanadiyyar rasa 'yarsa Caroline. Da a ce tun farko ya amince da aurenta da Patrick, da ƙila duk waɗannan abubuwa ba su faru ba, sai dai kuma ƙaddara ta riga fata. A gidan aka ba su masauki inda sauran 'yan uwa ke zuwa duba Momi a matsayinta na 'ya ga Caroline. Peter yana da 'ya'ya 'yan biyu mata kuma duk sun yi aure, ɗaya na ƙasar Germany, ɗayar kuma na zaune a Lagos da mijinta. Shi kuma Paul 'ya'yansa uku ne, maza biyu mace ɗaya. Babban ɗansa ya yi aure yana Amerika don Baturiya ma ya aura. Caroline wacce suke kira da Carol ita ma ta yi aure tana Port Harcourt, sai autansu Felix wanda ke PhD ɗinsa a Yale University. Chief James ya yi alkawarin duk yadda za a yi a hukunta Udodiri sai an yi, don ba zai taɓa yafe masa ba. Ba ƙaramin ja-in-ja aka yi ba akan sun ɗauki case ɗin daga hannun Zaituna da suke son yi. Momi ta yi biris akan ta yarda da 'yar tata kuma ta sani Allah zai taimake ta.
Daga ƙarshe dai haka suka haƙura akan Zaituna ta ci gaba da case ɗin. Kwanaki 18 ɗin nan a Calabar suka yi shi ita da Momi. Auwal ne ya koma saboda aikinsa. Ba ƙaramin kulawa 'yan uwan Momi na wajen uwa suke nuna masa ba. Duk da sun kasance musulmai, hakan bai rage soyayyar Momi da 'yarta a zukatansu ba. Abin da suka sani shine Momi jininsu ce. Kuka take wi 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 kamar wacce aka yi wa mutuwa tunda suka fito daga court ɗin take hawaye. Momi ta nuna mata ba komai ba ne, haka Allah ya rubuta, amma ta kasa haƙura. Ji take yi da ta yi ƙoƙari fiye da haka da kotu ba ta yi watsi da ƙaran nan ba. Zama ta yi a wajen fountain tana jin daɗin sanyin ruwan da ke ɓulɓulowa. Tun jiya ta kasa cin abinci, tun Momi na lallashinta har ta haƙura ta ƙyale ta. Ita a safiyar nan ma tafiya ta so yi, sai dai babu jirgin Kano ko Kaduna da zai tafi yau, na Abuja kuma tun ƙarfe 4n asuba ya tashi. Idonta da ya cika da hawaye ta sa hannu ta share, ta ci gaba da kallon ƙasa tana shishshekar kuka. Zama ya yi kusa da ita yana kallon yadda fuskarta ya koma saboda kuka. Ya yi kusan minti 2 yana zaune a wajen amma bata san da zamansa ba. Yanayin sallamarsa da ba za ta iya mantawa ba ta ji a kunnenta. Ta ɗan yi shiru kaɗan da kukan, ko dai kunnenta ne yake ji ba daidai ba. A karo na biyu ya sake sallama, wanda ya sa Zaituna ta juya gefenta da sauri ta zaro idanu ganin Justice zaune a wajen yana murmushi. Maimakon ta amsa sallamar sai ta ce, "Sir,
an kori ƙaran da muka yi. I failed Mommy. I failed you. Gaskiyar Barista Batula ne da ta ce ni daƙiƙiya ce."
Shhh! Ya sa yatsa a daidai bakinsa alamar ta yi shiru. Wa ya gaya miki kuka ake yi idan an kori ƙara? Sir, ki daina kuka. Kin yi ƙoƙari sosai and I'm proud of you. Kuma na san momin ki ma tana alfahari da ke. Kada ki damu da cewa wai an kori ƙara. This is just the beginning. Ni, Yunus Muhammad Abbas, zan tsaya miki har sai mun kai kankat ɗin shari'a a Najeriya. Za mu ci gaba da ɗaukaka ƙara har sai mun ci nasara. Idan kuma ba mu ci nasara ba, za mu bar wa alƙalin alƙalai wanda baya zalunci. Alƙalin da babu wanda ya isa ya yi ƙarya ko ya ba da shaidar ƙarya a gabansa. Shin kin san wannan alƙali? Zaituna ta girgiza kai. Baki sani ba? Ya yi maganar da ɗan mamaki a fuskarsa. Zaituna ta sake girgiza kai. Yatsarsa ɗaya ya ɗaga yana nuna sama da shi. Alƙalin alƙalai shi ne mai kallon duk abin da ke wakana a doron ƙasa. Zaituna ta yi murmushi ta ce, "Sir, ai sai ka min gwari-gwari zan fi fahimta." To yanzu bari in miki gwari-gwari. Kar ki sake yin kuka, kin ji? Domin ko da a nan duniya gaskiya ba ta fito ba, za mu haɗu gaban Allah a ranar da babu wani mai mulki ko isa bayan shi. Bai san dalilin da ya sa ya yi haka ba, amma abu ne da zuciyarsa ta riya masa, gangan jikinsa kuma ta aiwatar. Hannunta ɗaya ya kamo ya sarƙe da nasa. Tun da ya kama hannun Zaituna ta ji wani sanyi na ratsa ta. Sau ɗaya ta haɗa ido da shi sannan ta sunkuyar da kai tana jin ƙirjinta na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Ki min alkawari ba za ki kuka ba, Zaitun. Ta kalle shi da sauri jin sunan tamkar a bakin Zuhair. Zan taimaka miki ta kowane fanni har mu kai ga nasara insha Allahu. Ina so ki bani haɗin kai har komai ya tafi daidai. Zaitun, a duk lokacin da kike tunanin kin gaza a wani abu, to ina so ki tuna cewa Yunus yana kusa da ke kuma zai zame miki madogara. I'll stand by you ko da ba mu samu nasara ba. Bata san ya za ta fassara yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba. It's like kamar Zuhair ke tare da ita a wannan lokaci. Idan da hali, kwantawa za ta yi jikinsa ma ta samu nutsuwa. Sai dai kafin ta kai ga biye wa zuciyarta wajen aiwatar da abin da zuciyar take tunani, Justice ya sake hannunta yana faɗin, "Ki tashi ki shiga ciki, akwai sanyi a nan." Momi da ke kallon abin da ke faruwa daga sama ta sauke ajiyar zuciya ganin wannan diramar mai kama da almara. Duk da bata ji me suke faɗa ba, amma abin da idanunta ya gani ta fahimta sosai. Tun jiya Justice ya sanar da Momi zai zo bayan ta sanar da shi hukuncin da aka zartar a kotu. Jirgin su tsakar dare ya sauka, shi yasa ma ya kwana a hotel. Sai yau da safe Momi ta aika direba ya je ya ɗauko shi. Hirar minti 10 suka yi da Momi, ya tambaye ta ina Zaituna, shi ne ta sa wani mai aiki ya kai shi wajen da take. Don ɗazu da ta leƙo ta balcony ta hango ta zaune a wajen fountain na gidan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.